Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Barci ne ya gwada masa ƙarfi, MK ne ya fara yi. Sa'ada ta zuba masa idanu tana kallon kyakkyawar fuskarsa da yadda yake sauke numfashi a hankali cikin nutsuwa. Wani irin shauƙi ne ke mamayarta, tana jin son sa na bin dukkan wata kafa ta jikinta. Haka ita ma barci ya wuce da ita babu zato. Sai dab da magariba suka farka, suna mamakin lokacin da suka shafe suna barci. A gurguje MK ɗoro alwala ya fita neman masallaci. Aiko cikin sa'a bai yi tafiya mai yawa ba ya samu. Kafin ya dawo, Sa'ada ta ninke shimfiɗar gadon, ta ɗauko bedsheet ɗin da ta zo da shi ta shimfiɗa. Ta sake ɗauko bana ta jona ta zuba turaren wuta. Nan da nan ɗaki ya ɗauki daddaɗan ƙamshi. Ganin lokaci ya tafi bai dawo ba, ta gane sai ya sallaci isha'i kafin ya shigo. Ya dawo ya same ta cikin kwalliya sosai. Ga sanyin AC da ƙamshin turarenta da kuma turaren wuta ya cakuɗe. Ɗakin sai ya zama na musamman. Da sauri ya yi wurgi da ledojin hannunsa wadda gasasshiyar kaza ce, sai kuma ruwa da yogurt masu sanyi. Ya isa kusa da ita ya sa hannunsa ya rungume ta tsantsan yana ta shinshinarta. Ita kuma ta lafiya a jikinsa tana jin ta a wata sabuwar duniya. Sun jima a haka kafin ya sake ta, ya zauna a ƙasan kafet idonsa ya kaɗa. Leda ta buɗe ta ɗauko plate ta juye masa kazar. Suna ci ta gabatar masa da shayi a ɗan ƙaramin flask ga kuma cup da spoon a ciki. Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Shiri kika yi ne haka?" Murmushi ta yi kawai. Suna kammalawa Sa'ada ta yo brush ta haɗa wa MK ruwan wanka kafin ya fito ta shirya cikin sabbin nighties ɗinta masu ɗaukar hankali. Ya fito ɗaure da faffaɗan towel ya tarar da jallabiya da gajeren wando a kan gado ga kuma body spray ɗinsa. Turaren kawai ya fesa ya ɗauke kayan ya ɗora a kan side drawer. Ya zauna sanyin ɗakin na ratsa shi yana ayyana suna komawa gida zai sanya musu AC. Tana tsaye ta ce, "Ba za ka sanya kayan ba ne?" Ido ya kanne tare da faɗin, "Ba na buƙatar su a yanzu." Kunya ce ta kama ta ta waske da faɗin, "Komai ba za ka shafa ba shi ma?" Maimakon ya amsa mata sai ya ware dukkan hannuwansa biyu alamun ta zo gare shi. Ta tsaya tana kallon sa ta kasa motsawa ya ce, "Please dear, come to me." Cikin kunya ta isa gare shi ya zaunar da ita akan cinyoyinsa ya rungume ta tamkar zai haɗe su. Ta lafiya ƙirjinsa tamkar wadda zai shayar da ita ya sunkuyar da fuskar ta dab da ita. Numfashinsu ya dinga haɗuwa, tsinin hancinsa akan nata, jikinsu ya ɗauki wani irin tsimi, ya raba hancinsu amma fuskokinsu a haɗe. Cikin wata muryar da Sa'ada bata san shi da ita ba ya ce, "Ina son ki, ina son rayuwa da ke, don Allah ki kasance da ni, kin ji Sa'ada?" Jikin Sa'ada ne yayi sanyi da murya marar amo ta ce, "Kana ganin zan iya barin ka ne malam? Matukar kina tare da su Halima kina ba su damar da suke cusa miki ra'ayinsu, ina tabbatar miki za su raba ni da ke," ya faɗa cikin rawar murya. Kafin ta yi magana ya zarce da faɗin, "Ina miki son da zan sadaukar miki da komai. Idan na ce komai ina nufin har rayuwata, amma ke baki fahimci hakan ba." Ya sake rikita ta sosai cikin wata murya irin ta karaya da lamari ya ce, "Ba na son kaifin harshe Sa'ada, ba na miki akan me zaki dinga yi min, zan roƙe ki dan Allah ki faɗa min inda na kuskure miki da ban cancanci ki zauna lafiya da ni da kyautatawa ba." Ta yi shiru tana jin hawaye na cika mata idanuwa, haka kawai take jin tamkar wani abu na tashin hankali ne zai biyo baya. Jin shirinta sai ya zarce da faɗin, "Ki buɗe baki ki yi min magana, ki faɗa min inda na gaza ni kuma zan gyara, tunda Ubangiji ya ɗora min son ki da son zama da ke." Ta girgiza kai muryar tana rawa ta ce, "Baka gaza ba malam." Ya numfasa ya ce, "I'm not good in bed." Kunya ce ta kama ta, ta cusa fuskar ta kirjinsa ya ce, "Magana nake so mi ta gaskiya da gaskiya." Ta dinga ɗan dukan kirjinsa tana cewa, "Ai ka san dai ƙure ni kake yi a nan mako, to idan kuwa haka ne menene ya kawo kika canja min, me yasa kike bijire min? Kai haƙuri zan canja, yaushe zaki canja?" Ta tura masa baki gaba cikin shagaba ta ce, "Na canja ai." Daɗi ne ya kama shi ya dinga yi mata kisses ta ko'ina tamkar mayunwacin zaki. Hannuwansa suna ta kai komo a jikinta. Da ƙyar dai ya sarara mata, dukkanin sosai numfarfashi suke mayarwa. Daga inda yake ya miƙa hannu ya janyo ledar yogurt ya buɗe ya fara bata a baki yana cewa, "Ke amarya ce a yau, irin amaryar da ta kerewa mata huɗu." Daɗi ne ya kama ta, ta sha iyakar shanta, ya shanye ragowar da ta bari, daga nan ya sa harshe yana lashe mata baki. Daga haka suka faɗa zazzafar soyayya mai ɗimautarwa. Haɗuwar ta zama so masha Allah, saboda haɗin kai da Sa'ada ta bayar, saɓanin kwanakin baya da take zame masa very dull. Wannan dare ya shiga cikin Da ba zai shafe a zukatansu ba, saboda sun nuna wa junansu farin ciki na ban mamaki. Sosai MK ya bawa Sa'ada soyayya mai kyau da kulawa. Kullum suna tare, babu inda yake zuwa idan ba masallaci ba, ita ma kuma bata komai sai gyaran ɗaki. Wannan hutun ya sabunta soyayyarsu, ya ƙara musu shakuwa, ya kuma goge dukkan tsatsar da ke zukatansu. Aminci da nishaɗi ya cika kalbinsu. Kwanaki 5 suka yi, amma fahimtar da suka samu a cikinsu ya zarta na watanni 5. Ana gobe za su dawo da daddare, suna kwance ya rungume ta sosai, tamkar zai maida su halitta ɗaya. Ta bugun zuciyarsu suna ji, sai dai bugun da zuciyar MK yake yi ta zarce ƙa'ida. A hankali Sa'ada ta ce, "Malam, baka da lafiya ne?" Murya a dakushe ya ce, "Me kika gani? Bugawar da zuciyarka take yi a yanzu ya sha bamban." Cike da rauni ya ce, "Fargaba nake yi Sa'ada, bana son mu koma Kano ki canja min. Na fi son wannan rayuwar da muke yi mai cike da nutsuwa da girmamawa. Na ce komai ya wuce fa, sannan kuma na baka haƙuri, me yasa baka gamsu ba ne?" Kai tsaye ya ce, "Ki yi min alƙawarin yanke ƙawancen ku da su Halima, ina roƙon ki ki rabu da su, sannan ki yi min alƙawarin ba za ki dinga ɗaga min hankali ba. Komai kike so a hankali zan miki, kin ji? Ni dai fata na mu zauna lafiya." Haka kawai ta ji hawaye na zubar mata a karon farko da ta ji tausayinsa ya cika mata zuciya. Sai take jin tamkar mutuwa ce za ta ɗauke wani a cikinsu. Jin ɗumin hawayenta na zuba akan ƙirjinsa ya sa nasa hawayen da tun ɗazu yake kokawa da su suka ƙwace masa. Kwatsam Sa'ada sai jin saukar hawayensa ta yi akan goshinta. Karon farko da ta ga ko jin hawayensa a cikin shekaru 5 da ta yi tare da shi. Hatta mutuwar Hajiya Babba da ta yi masa mugun bugu, ita dai bata ga hawayensa ba. Kuka sosai Sa'ada ta saka tana cewa, "Malam, me kake yi haka? Me na yi haka? Me yasa kake zulumi har haka a kaina? Kai baka ganin laifin kanka sai nawa kaɗai?" Da rawar murya ya ce, "Nan duniya babu wanda zai cusa min ra'ayi a kanki na yarda, saboda na fi shi sanin ki. Haka nan sanda nake yi miki ba zai bani kuzarin da zan cutar da ke ba. Ni ma ba a cusa min ra'ayi a kanka ba." Murmushi mai sauti yayi wanda baya ɗauke da nishaɗi ko kaɗan ya ce, "Shikenan, fata na dai ki kulle ƙofofin da kika buɗe wasu suke shigowa cikin matsalar mu wanda ni da ke kawai ta shafa. To malam, ya maganar makaranta ta, da gaske zaki? Amma sai kin dawo min Sa'ada ta. Kin san tun farko ba na shiri da Gogel ba dan komai ba sai dan rudeness ɗinta, shine yanzu zaki dawo min a Gogel ɗin?" Ta ɗan dara kaɗan kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, "Ban so na faɗa miki yanzu ba, amma bari ki ji, kin san na je Abuja na yi jarrabawar scholarship ko? Idan na samu nasara zan yi PhD ɗina tsawon shekaru 4 a ƙasar Ingila. So nake idan na tafi na ga da yiwuwar ku bi ni ke da Jawad, sai ku bi ni, sai ki yi karatunki a can. Amma ba alƙawarin hakan na yi ba, ina fatan hakan ya kasance, don muna komawa ma za ku yi passport. Ni na riga da na yi nawa, idan hakan bai samu ba sai ki yi karatun naki a nan, kafin na dawo kin ci ƙarfin karatunki. Allah ya zaɓa mafi alkhairi," in ji Sa'ada. "Amin amin," MK ya amsa mata. Daga haka suka ci gaba da nuna wa juna soyayya. Karo na biyu da Sa'ada ta gasgata ana kwana ido biyu. A ranar dai ba su rantsa ba, don kuwa a kunnensu aka fara kiran sallar asuba. Wanka MK ya fito ya ganta a kwance tamkar matacciya, barci na kai mata cappa. "Daurewa za ki yi ki yi wanka ki yi sallah kin ji, sai ki koma barcin." Da ƙyar tashi tana jin dukkan gaɓoɓinta suna mata nauyi, wadda ba komai ba ne ya sababa hakan illa jarabar MK. Hatta faratanta ma nauyinsu take ji, ya fice zuwa masallaci yana jaddada mata kar fa ta koma ta kwanta. Ta yunkura ta nufi ban ɗaki, ta yi wanka da ruwan zafi sosai. Ta jima a zaune tana gasa jikinta, tana ayyana me yasa shi bai kai ta ban ɗakin ya gasa mata jikinta ba, tunda dai ya san ba jin daɗin jikin nata take yi ba. Ardafa ta yi sallah akan sallayar ta kudindine tana ta fama da kanta, tare da fatan ta samu ta yi barci ko ta dawo daidai. Ko da ya dawo ya same ta a ƙasa, murmushi ya yi sannan ya ce, "Ga ta da kwaɗayi ga kuma lalaci." Ya ɗauke ta cak ya ɗaura a kan gado, ya cire jallabiyarsa, sannan ya kwanta ya lallaɓe su da bargo. A tsarinsa so ya yi su tafi daidai wannan lokacin, rashin barcin da bai yi ba ya sa ba zai iya tuƙi cikin nutsuwa ba. Don haka ya kwanta yana raya ko da la'asar ne za su iya tafiya Kaduna, sai su kwana a can, jibi da safe sai su wuce Kano. A lokacin hanyar Abuja zuwa Kaduna cike take da aminci da tsaro. Allah mun tuba, Allah ka dawo mana da aminci da tsaro a yankin Arewa da Najeriya baki ɗaya. Lafiya lau suka dawo Kano, a gidan su MK suka fara tsayawa suka ci abinci. Hajiya sai ina ka saka take yi da su, musamman ta dinga murnar yadda ta ga Sa'ada ta yi ƙiba, ta yi kyawu, alamun ba ta da matsala. A lokacin Sa'ada ta ga firizar Hajiya irin tasu ce da alamun tare ya siya musu, sai cinikin kankara da pure water take ta yi.
Ta gabatar musu da abinci wadda shinkafa da wake ne da miya da salad, yayin da Sa'a ta ce ita da mai da yaji take sha'awar ci. Da hanzari Hajiya ta ce duk ina da su, ta fice cikin sauri tana ayyana Allah ya sa ciki ne da ita. Ko da ta dawo ta ajiye mata tana cewa jiya Mahmud ya kawo min Jawad, ku shirya darensa dan ya ce babu ruwansa da ku tunda kuka gudu kuka bar shi shi kaɗai. Suka zube mata doya da dankalin Turawa da kuma tufa sannan suka tafi. Ga mamakin Sa'ada sai ta ga ya sauka akan titi ya faɗa layin unguwarsu. Farin cikin ta ne ya kasa boyuwa ta ce na gode malam. Tare suka shiga gidan suka gaisa da su Baffa da yake yana gida yana ta fama da mura. Sun ɗan jima tare da Baffa sannan ya fice domin ya dubo shagonsa. Hira sosai Sa'ada suka sha a lokacin kuma ta ga gyaran da aka yi wa gidan nasu. Baffa ya kalle ta ya ce iya dan Allah ki dinga yi wa mijinki biyayya, ki kyautata masa, ki zauna da kowa nasa bisa karamci. Ki ga yanda gidan nan ya dawo duk aikinsa ne. Ni kan babu abin da zaki yi mini ki sanya ni farin ciki. Irin ki zauna da mijinki lafiya da kuma kyautatawa. Mazajen ku suna wanke min takaicin rashin haihuwar ɗa namiji. Babu abin da zan ce musu sai dai Allah ya yi wa neman su albarka ya shirya musu zuri'a. Ina ta amsa da amin amin. Suna cikin haka almajirai suka shigo da doya da kuma dankali. MK da Sa'ada sun sha albarka da neman musu tsarin shaidan da kuma makiya. Da za ta tafi Baffa ya ce ki ce da mijinki ranar Juma'a ya taho min da Jawad. Na kwana biyu ban gan shi ba. Kewarsa da surutunsa ne suka sukurkuta ni ba mara ba. Dariyar jin daɗi ta yi tare da cewa zan faɗa masa kuwa Baffa. Ranar wata Alhamis ta ce ya kai ta asibiti ta cire abin tsarin iyalin da ke jikinta. Da kansa ya ce ta bari su ga ko tafiyar za ta yiwu sai ta cire a can. Sosai suke zaman lafiya saboda Sa'ada ta daina zungurar rigima, shi kuma yana kaffa kaffa da farin cikinta. A haka har suka kwashi watanni 5, sannan ya ɗauke ta sun je filinsa da ake ta aiki, ya dinga nuna mata yadda fasalin ginin zai kasance, amma bata fahimci komai ba. Sai da suka dawo ya ɗauko littafin zanen gidan ya nuna mata. Ta yi murnar ganin katafaren gidan da zai zama mallakin su. Sai dai ta ƙalubalanci ta yaya kafar benen za ta zama guda biyu. Ya ce ke kika ce kafar bene a falo kike so ko? Wannan kuma ta baya ne, sai kin shiga corridor sai kiga kafar benen. Idan ina sama kina da baƙinki zan fita ta bayan, ko kuma idan ina tare da baƙi baki da matsalar komai. Bari a gama, ina tabbatar miki zai burge ki. Turo baki gaba tai tace na ga sama ma katon falo ne da kuma ɗakunan barci tamkar na ƙasa, sannan har da kicin, ko dai na amarya ne. Ta faɗa tana matso ƙwalla. Ya wurgar da littafin ya riko ta jikinsa ya ce, ke ce uwar gidata kuma amaryata, da gaske nake kin cike min gurbin mata huɗu, ki daina wasuwasi akan maganata, ko an kaddara min zan ƙara aure ina tabbatar miki ba zan haɗa ki da kowa a gidan ba, daga ke sai yaran ki ki yanda kike so, ban cike gurbin mata hudun ba kenan. Ya ce, oh Sa'ada, kin zarta mata huɗu ma, kawai bana son na yi miki alƙawarin da za a jarrabe ni da rashin cikawa ne. Kin san ba mu muke tsarawa kanmu rayuwa ba, idan haka ne kuwa bai kamata mu yi katsalandan akan gobanmu ba. Ina tabbatar miki a burina ke kaɗai kin ishe ni rayuwa, sannan har yau ban taɓa jin son wata a zuciyata da ya kai matsayin da zan auro ta ba. Lafewa ta ya ƙirjinsa tana jin daɗin yadda yake rawar jiki idan za ta botsare masa. Kuɗin da MK ya samu sun yi albarka ƙwarai da gaske. Ya faɗaɗa shagon askinsa, ya sake buɗe wa Ahmad wani shagon. Hatta gidan da suke ciki ya sha gyara na musamman. Ya sake wa falonsu kujeru da sauran abubuwan more rayuwa wanda ya dace da ra'ayin Gimbiya Sa'ada. Ya kuma biya kuɗin aikin hajji. Sa'a kan ba maganar yadda take lasar kuɗi har gold sai da ya siya mata. Waya ce dai bai siyi wacce take so ba, amma ya bata waccan da ta raina da kuma ainihin tata da ya karɓa. Baba Isa da su Baba Umaru duk sun samu tagomashin inconclusive, duk da dai dama akai-akai yana waiwayar su da abin da zai iya na alkhairi da neman albarkar su. Shigowar WhatsApp ya taimaka wurin taɓarɓarewar tarbiyya. A farkon shigowarsa ya ruɗi mutane da dama, musamman mata, don hatta abinci sai an ɗauka an ɗora a WhatsApp. Gida mai kyau kuwa kullum cikin tallansa ake yi, ya zama babu sirri, musamman idan mace tana cikin wadata ta hanyar status take bayyana matsayinta. Hakan ne ya sake jefa Sa'ada cikin buri sosai, kullum cikin ƙara son kayan garari take yi. Sannu a hankali aka fara buɗe groups daban-daban, ciki kuwa har da na tsofaffin ɗalibai. Babban matsalar group ɗinsu Sa'ada haɗe yake da mazan set ɗinsu, tunda makarantar tasu haɗaka ce da maza. A haka Khalil ya samu lambar ta suke gaisawa lokaci bayan lokaci. Duk da baya nan yana Egypt yana karanta sociology. Ta hanyar WhatsApp ya mallaki hotunanta da na Jawad. Idan ta yi status zai yi saving.
Ba a karan kanta take tura masa ba. Haka kuma taron tsofaffin ɗalibai sai ya zama ruwan dare, ko ina taron tsofaffin ɗalibai babu ƙaƙƙautawa. A wannan lokacin FGC Kano ta shirya nata tun daga kan ɗaliban farko har zuwa ɗaliban da suka kammala a shekarar taron. Taron ya kai taro, mafi yawan ɗalibai ma'aikata ne ko manyan 'yan kasuwa, har tsofaffin malaman duk sun hallara. Don haka MK ma ya je, manyan mata masu aji waɗanda suka yi wanka da ilimi da gogewar rayuwa duk sun kewaye harabar makarantar. Sai farin ciki ake yi, mafiya yawa kuma cikin shiga ta alfarma suke. Sa'ada na cikin jerin da ba su da makusa tun daga kan suturarta har zuwa fatar jikinta. Kawai na ƙasanta ɗaya ba a motar kanta ta je gurin ba. Bata ji muzanci ba sai da MK ya ce mata wai zai tafi, idan sun kammala ta wuce gidan Inna zai ɗauke ta a can. Kusan 'yan set ɗinsu kowa da mota ta je har da 'yan matan cikinsu. Halima a motar Safina suka je, motar da Sa'ada ta ga Farida a ciki ta yi matuƙar tsaya mata a rai. Hira ake ta yi sosai ana zuga wadda rayuwarsu ta yi nasara ta hanyar kambama labarinsu, wasu kuma ana ta yi musu gadar zare. Daga gefen su Sa'ada wasu matan ke hira da ta ja hankalinsu duk da seniors ɗinsu ne sosai. Ɗaya cikin matan ta ce, "Ni da aure kuma mun yi hannun riga, babu komai a cikinsa sai jidali da hawan jini. Baka da ikon yin komai na raɗin kanka sai ka jira namiji, sannan baka da yanci ko kaɗan a aure." Ɗayar wadda da alamun ra'ayinsu ɗaya da wadda ta kammala bayani ita ma ta cafe da cewa, "Ai kuwa dai Lubna da gaskiyarki, dare asuba tsakar rana kowane lokaci miji na tare da ke sai ka ce wata jaka, amma da za ka bijiro da buƙatar ka ba za a yi maka ba, ko za a yi maka ɗin kuwa sai ka gama wulaƙanta." Lubna ta ce da Asiya, "Ashe kin gane karatun, don haka tsakaninmu da namiji a haɗu a yi 'yar kallo kowa ya kama gabansa. Yanzu ki ga da kake cin gashin kanka cikin ƙanƙanin lokaci ka mallaki abubuwa masu daraja wadda macen auren ma sai ta shekara fiye da 20 bata mallake su ba." Wata cikin su tana buɗe baki ta ce, "Amma ko matan aure sun muku zarra da mutunci da kuma kima ai. Macen aure tana tsufa ne tana sake daraja a dalilin gatan da musulunci ya yi mata." Dukkaninsu suka sanya mata dariya suna ganin wautarta. Lubna ta ce, "Kai ku rabu da Hajara, kun san tunda ta gama wannan makarantar bata sake shiga aji da nufin zurfafa ilimi ba. Kenan kanta a duhu yake bata san komai ba, tana cikin jerin matan da maza suka rufe a gidaje suke gallaza musu, suka kuma hana su fahimtar ci gaban da duniya ta samu." Su Halima da suke jin tattaunawar suka kwashe da dariya suna faɗin, "Ai yanzu duk wadda ta zauna namiji na mata mulkin kama karya, mata ta rako duniya. A wannan karnin da ilimi shine komai, yaushe zaka yarda a barka da jahilci, barin ma idan namijin naka mai ilimi ne. Da zarar muguntar namiji ta motsa sai dai ka ji ya amarce da mai ilimi, ko ki ga yana jin kunyar ya saka ka a cikin al'amuransa." Jikin Sa'ada ne yayi sanyi ganin ita ma cikin rukuninsu ita kaɗai ce mai sakandare. Haka aka yi ta gutsuri tsoma. Ba a gama da wannan maganar ba aka sake tsomo wata. Da za su tafi a motar Safina suka ɗunguma har ƙofar gidansu aka kai ta. A hanya ne suka yi hirar Humaira Siraj wadda a yanzu take aure a Sokoto. Dama can ne garinsu, aiki ne kawai ya kawo mahaifinta Kano. Tun wannan lokacin Sa'ada ta fara canjawa. Ita da kanta ta san babu abin da ta nema ta rasa illa motar kanta ba wai ta mijinta ba, amma zuciyarta sai tsalle take yi mata. Tana ganin kamar ita ta wuce komai sai ta jira izinin miji kafin ta zartar. Tana buƙatar ta zama ‘yantacciyar mace mai yin komai ba tare da fargaba ba. Kullum WhatsApp su Halima na saka kurinta kyakkyawar siffarta. Har suna cewa babu wanda zai ganta ya ce ita ce ta haifi Jawad. Ko su da suke ‘yan mata ba su fita komai ba. Suna cikin wannan zaman ba yabo ba fallasa su Halima suka zo mata da kaya cike da katuwar leda. Kana ganin ledar ka san tafiyayya ce. Sai da aka buɗe kaya suka ga kayan Jawad ne ya kai set 5, sai agogo na gold da kuma waya BlackBerry da tarin alawoyi da biskit. Duk tsaraba ne wai in ji Khalil a bawa Jawad waya da agogon kuma nata ne. A kiɗime Sa'ada ta ce, "Na shiga uku Safina, idan malam ya gani fa da me zan kare kaina? Gaskiya ba zan karɓa ba don tsoro nake ji." Harara suka galla mata. Halima ta ce, "To kuma barinsa zaki iya gane daga inda suka fito? Sai an kwana biyu sai ki ce anci Sumayya ce ta aiko muku waya kuma ki ɓoye a barki sai baya gida ko idan zaki je taron fita kunya. Na gaji da ganin ki da ƙaramar Android, shi yasa na faɗa masa baki da wayar shiga taro." Safina ta ɗora da cewa, "Da yake ya damu da farin cikin ki.
Ƙasa da awa 24 da faɗa masa ya siyo ya bayar aka kawo miki. Gaskiya Gogel kin tafka asarar masoya. Na tabbatar ko yanzu da kika zama uwa Kalli zai aure ki a matsayinsa na saurayi. Suka haɗa baki wurin cewa duk da ke ɗin ma kin fi 'yan mata da yawa nagarta. Duk lokacin hankalin Sa'ada ya fi karkata kan wayar nan. Kullum MK ya fita za ta fiddo da wayar ta yi ta komai, musamman da take da layi na daban a ciki, amma da layin ta ta buɗe komai. Tun MK na tambayar ba a sun canjin ta har ya gaji, yana ganin kawai ya ƙyale ta shi ma, dan ta ga yana damuwa ne shi yasa take masa wulakanci. Dan haka ya rungumi sabuwar rayuwa da ta buɗe musu. Hatta shimfiɗa ta canja, ba wai gudunsa take yi ba. Kawai zama take yi tamkar gunki, sai dai yayi kiɗansa yayi rawarsa shi shi kaɗai. Haka nan abu kaɗan Jawad zai yi ta rufe shi da duka tamkar wanda take dukan babba. Waɗannan ɗabi'u suna matuƙar ciwo MK tuwo a ƙwarya, musamman dukan yaron da ta tsira. Ko abu ne ya haddasa su sai dai ta huce akan yaron. Rannan suna kwance sun gama mu'amalar da babu gishiri a cikin ta balle magi. Ran MK a ɓace sosai, ya rasa me zai mata kuma. Ya riga da ya kai gejin rarrashinta, ya gane gaba ɗaya kwakwalwar kifi ne da ita. Ya gyaran murya ya ce, tsakaninki da Allah ki faɗa min me kike nufi da ni, roƙonki nake yi, yanzu na tabbatar ba kya so na Sa'adatu. Yana rufe baki ta ce, kai ne dai baka so na, komai zan yi a laifi nake. Ɗazu baka ga irin barnar da Jawad ya yi min ba, dan na da ke shi ka hayayyako min, salon ka sa ya raina ni. Amma tun ba yau ba kike wannan fusgewar, yaushe rabon da ki saurare ni cikin daɗin rai, kullum da ɓacin rai kike yarda da ni. Ko kin yarda kai tsaye, to sai dai ki zame min tamkar gawa. Anya kuwa dama kina so na, anya kina jin tsoron hakkina a kanki. Amma na yafe miki, na kuma ɗauki laifin, ki yi haƙuri ki yafe min. Ta turo baki ta ce, tun yaushe nake ce maka zan dubo mahaifiyar Halima da ta yi hatsarin mota, duk 'yan ajin mu sun je amma ban da ni. Murya ba amo ya ce, hana ki dubo uwar Halima yasa kika naɗe kafar wannan yi min wulakanci? Ta yi shiru ta kasa cewa komai saboda ta ga ya hassala sosai. Ya fizar da iskar bacin rai ya ce, ko akwai wani laifin bayan wannan? Kamar shashasha ta ce, yauwa ni fa yanzu nake son motar nan, na ga kai kuma kana nufin kamar sai an ja lokaci. Kawai ka dakatar da ginin ka siya min mota. Ya kalle ta ido cikin ido ya ce, yin hakan shine sharaɗin samun zaman lafiya a tsakaninmu? Ta kasa amsawa tsawon lokaci, don haka ya ce, ba wadda zan miki ko ɗaya, idan ya so zaman namu ya faka muni kin ji? Ta tashi ta fita tana kunkuni akan sai ta je, ita ta gaji da yadda ya maida ita ba gidajiya mara yanci. Kansa ne ya sara yana jin bakin cikin ta na neman kasara shi. Haka har kwanaki 3 suna zaman doya da manja. Rannan cikin dare ta ji hannunsa a jikinta, ta zabura kuwa ta buge hannun tare da faɗin ba na so. Bai saurare ta ba ya damƙo ta ya fara ƙoƙarin gwada mata ƙarfi saboda ya gaji da rarrashinta. Ganin da gaske zai cin mata alhalin ta riga da ta ƙudiri aniyar ba za ta saurare shi ba, don haka ta fashe da kuka tana faɗin rafin ɗina za ka yi, na fahimci ba da mutunci a gurinka, in dai ba buƙatar ka ce ta ciyo ka ba. Na daina ganin aibin yantattun mata waɗanda suka juya wa aure baya saboda sun san babu komai a cikinsa sai baƙin ciki da takura da kuma ɓacin rai. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.